Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Har yanzu muna cikin bahasin ɗaukar mataki, wanda yake shine zama na biyu da za mu yi game da ɗaukar mataki. Bayan kula da ƙwarewa wajen ɗaukar mataki, wato tunani kan abin da zai zo nan gaba, tunani kan abin da zai biyo baya. Abu na biyu, sorry, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma kula da amfani da experience. Abu na uku shine shawara. Wato yana da kyau mutum idan yana so ya ɗau mataki ya shawara, ya samu ƙwararru masu hankali su yi shawara kan al'amari. Yana cewa ku yi shawara da su cikin al'amari, idan kai niyya sai kai dogaro ga Ubangiji, Allah yana son masu dogaro. Imam Ali yana cewa hakkin mai hankali ne ya dawamar da yin shawara, ya nisanci jin ra'ayinsa shi kaɗai, wannan girman kai ne, wato jin ra'ayinsa shi girman kai ne. A wani yana cewa mai hankali shine wanda ya tuhumi ra'ayinsa, bai aminta da duk abin da ransa take gaya masa ba. A wani waje yana cewa ka bi mai hankali za ka rabauta. A wani wajen yana cewa wanda ya tozarta mai hankali, wannan yana nuna raunin hankalinsa. Kace mutane ba su da hankali, kai ba ruwanka, to wannan yana nuna kana da raunin hankali. Don haka shawara take da amfani. Shawara tana kare ka daga kuskure na ɗaya. Shawara na biyu, tana sa na ƙasa da kai su yi ƙarfi a tunani, saboda da yawa in ka fi su ma tunani za ka ƙarar da su. Shawara za ta sanya idan aka samu natija mai kyau, to shikenan da yawa mutane ba za su yi maka hasada ba, za su ji su ma sun yi tarayya a ciki. Idan aka samu natija, shawara tana sa idan aka samu natija mara kyau ba za a zarge ka sosai ba, saboda ba ra'ayinka ba ne kai kaɗai. Shawara tana sanya alaƙarka da wanda kake tafi da al'amuran su, musamman na kusa da kai da kake shawarar su wajen tafi da al'amuran ƙasa, ya zamanto sun ƙara soyayya tare da kai saboda ka ba su kima. Amma ka zamanto kai kaɗai ne, ra'ayinka ne kawai, kai ba masumi ba, amma ra'ayinka ne kawai daidai, to wannan alama ce na cewa baka da hankali. Yawa, so da haka mai hankali shine wanda yake shawara. Idan ka ga mutum shi kaɗai yake komai nasa, baya shawara da kowa, to wannan yana nuna cewa ba shi da hankali sosai, yana da ƙarancin hankali. Na huɗu, bayan abu uku da muka faɗa, kallon ƙarshen abu, experience, shawara, kiyaye program da aka sanya gaba ɗaya na aiki. So da haka idan mutum ya kiyaye program da aka sanya gaba ɗaya na aiki, to wannan zai zamanto ya abin nan, ya zama ya ci nasara. Kuma kiyaye abubuwan da aka sanya na aiki gaba ɗaya yana buƙatar ka sa zartarwa, ka zama mai zartarwa, ka zama mai yanka guda ɗaya, ra'ayinka ya zama yanka ɗaya. Ma'ana abubuwan da aka sanya wajen zartarwa ɗin, kada ka yi shakku, kada ka yi kokonto, ka zartar. Ka yi amfani da ƙarshen abu, kaga natijar ƙarshe mai za a samu, masu hankula sun ba da shawara, sannan kuma an yi amfani da experience, to kawai sai ka zartar. Idan ka tsananta wajen kin zartarwa, to kai abin zargi ne. Idan ka sa tsanani ka saba wa abin da aka sanya na doka, shi ma kai abin zargi ne. Al'usru lu'umun, tsanani wajen zartarwa abin zargi ne, in ji Imam Ali a nan wajen. So da haka kada mutum ya wani kokonto. Wasu suna da matsala ne wajen zartarwa. Misali, akwai wanda yake yana da shakku, wanda yake da shakku sosai, saboda yana da wannan problem ɗin ba zai iya zartarwa ba. Wannan abin zargi ne musamman ma ga shugaba. Akwai ruwaye da yawa na Imam Ali wanda ba sai mun karanto su ba saboda ƙarancin lokaci, wanda yake nuna cewa wanda yake baya yana da shakku wajen zartarwa, bayan an yi komai ya zartar kawai, yana da shakku, to wannan yana da problem, yana da matsala ne na tunani. Za mu iya karanta ruwaya da yake cewa ka sanya abu daidai gwargwadon yadda yake sai ka zartar, ka yi tunani sannan ka tafi, ka tabbatar da cewa ba wani matsala, komai ya zama a bayyane, sannan sai ka yi aiki da abin da ka yi bayani. A wani waje yana cewa yankewa bayan an tabbatar da lamarin abu daidai ne, amma jinkiri tozarta lamarin abu ne. Bayan an zarta an yi komai ka yi jinkiri, wannan ba shi da kyau. Wannan a cikin kowane abu ne. So da haka idan an samu mutum yana da irin wannan matsala, yana da kyau sai yi maganin wannan, sai yi maganin jinkiri da zartarwa da yin azama.
Mafificin ra'ayi a wata ruwa yana cewa mafificin ra'ayi shine wanda bai sa dama ta kubuce ba, bai kuma haifar da kunci ba, yawwa, da lalacewa al'amura. Wannan shine mafificin ra'ayi. Wani abu na biyu da yake sa wasu su kasa zarwa, tsoro. Gashi an tabbatar da komai yayi, sai zama matsoraci ne, ba zai iya zartarwa ba. Wannan bai kamata bai zama shugaba. Yasa Imam Ali a nan yana cewa aljubnu zullun zahir, tsoro kaskanci ne bayananne. Saboda haka idan mutum yana da tsoro, to lallai bai kamata ba abin nan. Wani lokaci a yanzu a duniya shugabannin ƙasashe sukan ji tsoron ba ma tsoron gida ba ne, wani tsoron mafiyayin ƙasarsa yake ji, wani kuma tsoron waje yake. A ce ai in nazartar da abin nan ci gaba ne a ƙasata, amma ina jin tsoron ƙasar waje. Wannan ba shugaba ba ne. Shugaba shine wanda zai kawo ƙasar ci gaba, ba ruwansa, ba ruwansa da tsoron wata ƙasa, ba ruwansa da tsoron kuma ƙasa. So da haka akwai abubuwa da yawa da ake suke abin nan. Wani kuma yana tsoron na sama da shi ne, kar su ga yana gaskiya su tume shi, musamman ma idan gaskiyarsa ta gindaya da su ya yanke al'amarin da wani abokin shugaba ya zo. Abokin shugaba ya zo neman alfarma, kuma neman alfarma ya kauce doka, ya ki bashi alfarma, ya zartar da daidai, sai ya kai shi wajen shugaba. Shi kuma shugaban in bashi da hankali sai ya cire minista, saboda minista yake aikin ƙasa, shugaba ya fitar da shi saboda kawai abin nan. Wani lokaci abubuwan da suna da yawa, ga sanan ba za su kirgu ba. Saboda haka tsoro sam masoya Allah bai kamata ba tsoro. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Masoya Allah masu gaskiya bai kamata ba su ji tsoro ko su yi bakin ciki. Allazina amanu kan tako sunan da suka imani da Allah kuma suke kiyaye ayyukansu, suke sa doka yadda take a ciki. A Imam Sadi ya rawaito daga manzon Allah cewa ya gaya wa Ali, ya ce ya Ali, wanda ya ji tsoron Allah komai zai tsoron sa, kai ji tsoron Allah kawai. Wanda ya ji kin jin tsoron Allah sai Allah ya sa yana jin tsoron komai. Yawanci shugabanni da suke jin tsoron komai, to su ba sa tsoron Allah ne, sai Allah ya sanya su su ji komai ya zamanto suna jin tsoron shi. Wani lokaci a'a, yana bin ra'ayin mutane ne, shi yasa sai ya ki zartar da abin da aka sa daidai. In nazartan mutane za su ƙi ni, mutane za su ce kaza, mutane za su ce kaza, abin da yake duba kenan. Shi yasa Imam Ali yake cewa da irin masu wannan hali na uku daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya ki ɗaukan matakin da ya dace, cewa kada ka ji, kada ka fita fusatar da Allah da yarda wani daga cikin halitta. Allah shi in ka rasa halitta to Allah zai yana da abin da zai mai maka gurbi da shi, amma in ka rasa Allah ba abin da zai mai gurbinsa. So da haka kada ka ji tsoron mutane idan ya zama gaskiya. Shi yasa ma aka tambayi Imam Ali wata rana, wasu tambaye shi cewa wani mutum ne ya fi zama mafi ashka, mafi taɓewa? Shine sai ba su ansa da cewa wanda ya sayar da duniyarsa, addininsa da duniyar waninsa. Gaskiyarsa ya sayar da ita da duniyar wani, ya gwammace ya yi rashin gaskiya ya zamanto abin nan ya lalace lamarinsa, ya bar hanyar daidai tsakaninsa da mutane, tsakaninsa da ubangijinsa. A wani waje yana cewa man aslaha ma bainahu wa bain Allah, wanda ya gyara abin da ke tsakaninsa da Ubangiji, aslaha Allahu ma bainahu wa bainan nas, Allah zai gyara abin da ke tsakaninsa da mutane. Wa man aslama amra akhiratihi, wanda ya gyara al'amar lahirarsa, aslaha Allahu lahu amra duniya, Allah zai gyara masa lamarin duniyarsa. Da wannan ne za mu ga sau da yawa wasu mutane ba abin da ke sa su su kauce wa tafarkin gaskiya, su ki bin gaskiya a gaskiya, sai al'amarin mutane. Zai ce idan na yi kaza mutane za su ce kaza, idan na yi kaza mutane za su ce kaza. So da haka da yawa wasu suka sha ƙasa a nan wajen. Mutane sun zo sun ce musu ai ga yadda za ku yi, kuma mutane suna so a yi abin nan. Misali, mutane su zo su ce wa shugaban ƙasa suna so ya zalunci wata al'umma daga cikinsu, ko ya sa ɓangaranci, shi ɗan kudu ne ko ɗan arewa, ko ya sa addini, ko ya sa mazhabanci, shi ɗan ɗariƙa ne ko ɗan kaza ko ɗan izala ko ɗan sha ko wani abu, ko ya sa misali tabakanci, wato su sama ne class, su higher class ne.
High class, saboda haka low class a kaskantar da su. Irin wannan dai lower class su zamanto an wulaƙanta su, ba a la'akari da su. Kamar yadda za mu gani a basa wata walla an jahal ama wa ma yudrika Allah ya zakka. Wani daga cikin musulmi ya zo yana son ya tattauna da abokansa masu kuɗi, sai wani daga cikin musulmi ya zo, shi makaho ne, baya samun damar zuwa wajen wani lokaci wajen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ji abin da aka ce. Sai zo yana cewa da shi, ka sanar da ni abin da ka ji daga wajen manzon Allah yau. Shi kuma wannan musulmin sai ya ringa kau da kai, yana so ya kore shi saboda shi lower class ne, shi kuma yana tare da higher class. So da haka sai Allah ya saukar da abasa wata walla an ja'a al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka, yayi kace kace da shi abin da wancan musulmin yayi. Abin takaici, wasu musulmi sun jingina wannan ga annabi. Manzon Allah ya barranta daga wannan sifa. Manzon Allah masumi ne, ba shi da wannan sifa mummuna. Shi yasa za mu ga a tafsirin Ahlul Bait gaba ɗaya sun tafi akan cewa wanne daga cikin ɗaya daga cikin musulmi, wato halifa na uku. Amma waɗanda suke su kuma Bani Umayya, abin takaici sai suka ce ai manzon Allah ne, suka rama. So da halifa na uku Bani Umayya ne, ba sa son kaskanci ga kowane daga cikin Bani Umayya, sai suka juya ta suka ce a manzon Allah ne, wal iyazu billah. Kuma da yawa musulmi sun karɓi wannan koyarwa din cikin sauƙi. Za ga mutum yana cewa abasa wata walla an ja al'ama ta sauka kan manzon Allah ne, cikin sauƙi, yana ba ruwansa. Akwai wannan taɓa cewa ba ta sauka kan manzon Allah ba ne, ta sauka akan ɗaya daga cikin sahabbansa ne da yi wannan, Allah ya gargaɗe shi, shikenan sai ya fushi. Amma yana dariya ya ce ta sauka kan manzon Allah. Saboda haka Ahlul Bait sun yi bayani kan yadda abin ya faru da wanda ya sauka kan shi. Saboda haka wato cewar wato mutane suna son kaza yana da muni sosai, saboda shi wancan abokansa suna son ya kore wancan don su saurare shi. Wa ma ana bi taridil muminin, wannan ce sifar annaba, ni ba zan kore muminai ba. Manzon Allah an nemi ya kore muminai su su zo su musulunta, manya-manyan mushrikan Quraish, amma ya ce ina. Haka ma annaba dukkaninsu yawanci an nemi wannan daga yau suka ce wa ma ana bi taridil muminin. So da haka dan al'umma ta zo ta nemi kai abu mummuna, ba zai yi ba, a yanke za ka saba wannan abun a matsayinka na shugaba. Don nan ce wassalamu alaikum, sai lokaci na gaba za mu karasa. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.